Ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov zai gana da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio a Philippines a gobe Alhamis. Norway na yin bukukuwan tunawa da mutane 73 da suka mutu a harin da aka kai a Oslo da Utoya shekaru 15 da suka gabata. A bisa sabbin alkalma da Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta fitar, ya nuna cewar annobar cutar Ebola ta yi sanadiyar mutuwar mutane 1,001 a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da kuma Uganda. Ministan harkokin waje na Rasha Sergei Lavrov zai gana da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio a Philippines a gobe Alhamis domin tattaunawa kan rikice-rikicen da ke faruwa a Ukraine da Gabas ta Tsakiya. Za a gudanar da wannan tattaunawa ce a gefe da taron wakilan diplomasiya na ƙasashen ƙungiyar kudu maso gabashin Asiya, wato ASEAN. Halin da ake ciki, tattaunawar da ake da nufin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine ta tsaya cik, inda aka mayar da hankali kan Gabas ta Tsakiya. Rasha dai ta dage kan bukatunta kan cewa sai Ukraine ta miƙa wasu yankunanta. Ukraine ta shafe watanni tana ƙara yawan kai hare-hare kan jiragen sama na Rasha da kuma matatun man fetur da rumbunan aji mai da jiragen ruwa na jigilar kaya a teku, wanda hakan ya haifar da ƙarancin man fetur a Rashar. Norway na yin bukukuwan tunawa da mutane 77 da harin Oslo da Utoya ya rutsa da su shekaru 15 da suka gabata, a daidai lokacin da ake fargabar yadda wani ɓangare na matasa ke girmama ayyukan masu tsatsarar ra'ayin 'yan Nazi waɗanda ke kai har-hare. A ranar 22 ga watan Yuli na shekara ta 2011, Anders Behring Breivik ya fara tayar da bam kusa da hedikwatar gwamnati da ke Oslo, inda ya kashe mutane takwas sannan ya kashe wasu 69, galibi matasa, ta hanyar buɗe wuta a sansanin matasa a tsibirin Utoya, kimanin kilomita 40 a arewa maso yammacin Oslo, babban birnin ƙasar, al'amarin da ya kiɗime duniya a wancan lokaci. To, labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Hukumomi a ƙasar Austria sun mayar da gidan da aka haifi Adolf Hitler zuwa ofishin 'yan sanda. Jami'an gwamnatin sun ce sun yi haka ne domin kawar da yadda gidan ya zama wurin taruwar 'yan Nazi bayan shekaru da dama ana ta yin takaddama a kai. Ginin inda aka haifi Hitler a ranar 20 ga watan Afrilu na shekara ta 1889 yana a tsakiyar garin Braunau, kusa da kan iyakar Austria da Jamus. Da wannan lamari, Austria na fatan kawo ƙarshen wata doguwar takaddama mai sarƙaƙiya a ƙasar da galibi ake sukarta saboda jinkiri game da ɗaukar alhaki kan kisan kiyashin Yahudawa 'yan Austria 65,000 da Hitler ya yi, sannan aka tilasta wasu 130,000 yin gudun hijira. Sabbin alƙalma da Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ko kuma OMS ta fitar sun nuna cewar annobar cutar Ebola ta yi sanadiyar mutuwar mutane 1,001 a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da Uganda. A jimarce an samu mace-mace 999 a Congo, kana biyu a Uganda, da kuma mutane 2,473 da aka tabbatar sun kamu da cutar a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo tun bayan ɓarkewata wadda aka ayyana a tsakiyar watan Mayu. Cutar Ebola, wadda ake yadawa ta hanyar mu'amala da ruwan jiki da ke haifar da zazzaɓi da zubar da jini, ta kashe mutane sama da 15,000 a Afirka a cikin shekaru 50 da suka gabata. Farke cutar mafi muni a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ya haifar da mutuwar mutane kusan 2,300 daga cikin mutane 3,500 da aka samu da cutar tsakanin shekarun 2018 zuwa 2020.
To labaran duniya kenan annan daga nan sashen Hausa na DW.
Abdurrahman Hassan kenan da labaran duniya zagayen farko.
DW harkokin yau.
To nan gaba cikin shirin za ku ji irin ci gaban da kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC ta samu dangane da binciken ta'annatin da dakarun RSF suka aikatar, wato dangane da ta'annati da dakarun RSF suka aikata wa fararen hula a yankin Darfur na Sudan. Akwai shirin mata da ƙananan yara, abu namu na madarasin rayuwa, har ma da ra'ayin matasa. To amma bari mu fara da tarayyar Najeriya. Ministan harkokin wajen Jamus na ci gaba da ziyara aiki a Najeriya, inda gwamnatocin ƙasashen biyu suka rattaba hannu kan yarjejeniyoyi da kamfanonin Jamus don bunƙasa fannin samar da wutar lantarki da iskar gas ga masana'antun Najeriya. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoto.
Ma'aikatan Najeriya guda takwas ne dai za su amfana daga yarjejeniyoyin da aka sanya hannu da kamfanonin na ƙasar Jamus a fannonin samar da wutar lantarki, iskar gas da kuma ci gaban fasahar zamani. Hukumar samar da wutar lantarki a yankunan karkarar Najeriya ce kan gaba, wacce ta ci yarjejeniya da kamfanin Vida na ƙasar Jamus, wanda zai amfani da ƙirƙirar basira wajen gano ƙauyukan da ke buƙatar wutar lantarki da abin da suke buƙata a aikin da hukumar ke yi ƙarƙashin shirin Bankin Duniya na samawa fiye da mutane miliyan 17 hasken wutar lantarki a ƙasar. Dr. Abba Aliyu shine manajan daraktan hukumar samar da wutar lantarki na Najeriya da ya rattaba hannu akan yarjejeniyar.
Da muka gano wannan kamfani da ake ce masa Vida na ƙasar Jamus da yana da wannan ƙirƙirarriyar basira na yin wannan abu, shine muka janyo su, muka sa su yanzu za mu rattaba hannu don su yi amfani da wani platform da suka ƙirƙiro na yin gano garuruwa da gano yawan mutane da gano yawan gidaje da za mu yi amfani da shi wajen samar da wannan wutar lantarki. Za mu yi amfani da wannan kuɗaɗe mu samar wa mutane 17,500,000 wutar lantarki. Bayan sun bamu wannan tsari, sun koya mana, mu ma za mu mai da shi. Yanzu ma'aikatar da nake hatta ɗauki ma'aikata wajen guda bakwai wanda already sun fahimci wannan nazarin.
Wannan kamfanin na ƙasar Jamus dai na cikin jerin kamfanonin da suka sanya hannu a yarjejeniyoyi a wannan ziyara da ministan kula da harkokin ƙasashen wajen Jamus ɗin ya kawo a ƙasar. Dr. Tobias Engelmeier shine shugaban kamfanin da ya bayyana yadda tsarin yake.
Collaboration between the REA, the World Bank team as well, and us.
Ya ce aiki ne na haɗin gwiwa a tsakanin hukumar samar da wutar lantarki a yankunan karkarar Najeriya, Bankin Duniya da kuma kamfaninmu bisa yadda za mu yi amfani da fasahar da muke da ita ta hanyar da ta dace. Muna amfani da bayanan da muka samar ta hanyar amfani da ƙirƙirarriyar basira wanda ke hanzartar da aikin maimakon bi gida-gida. Wannan ya sanya samun ƙarin zuba jari a harkar samar da wutar lantarki.
To invest into electrification across the country.
Najeriya dai na zama tamkar wata zankaɗaɗɗiyar budurwa ga kamfanoni na 'yan kasuwa daga ƙasashen da suka ci gaba, waɗanda suke ci gaba da nuna sha'awar su ta ƙulla yarjejeniyoyi na kasuwanci da ma masana'antu da gwamnatin ƙasar da ma'aikatunta. Arba Aliyu Yariman Damau ɗan majalisar tarayyar Najeriya ne da ya halarci sanya hannu a yarjejeniyar.
Kaga mu an kai mu domin mu wakilci al'umma ne, a mandate ne na jama'a da yake kanmu, kuma kullum faɗi tashin da muke yi kenan, wanda ni kaina beneficiary ne na wannan babban ofis mai albarka, kuma jama'a suna jin daɗin shi. A yanzu mun dan fara kai wuta ce, mun fara zakaran gwajin dafi akan masallatai da sauran wajaje, kuma insha Allah duka sauran gidajen su ma za a saka.
Tun da farko shugaban gidauniyar Konrad Adenauer ta ƙasar Jamus, Maurice Franka, ya bayyana cewa yarjejeniya da kamfanonin ƙasar Jamus na cike da alherai domin abin da aka cimmawa shi za a samu, babu coge a kan lamarin. Ziyarar ta ministan kula da harkokin ƙasashen wajen Jamus ɗin ta yi ta goma shi sosai, inda yake can yana ganawa da ministar kula da harkokin ƙasashen wajen Najeriya Bianca Ojukwu. Za kuma su yi wa 'yan jaridu bayani akan batutuwan da suka cimmawa kafin kammala ziyarar tasa. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To daga tare Najeriya sai makwabce ta jamhuriyar Nijar, inda a safiyar wannan Laraba aka kaddamar da aikin kidayar ma'aikatan kamfanoni da masana'antu daban-daban na ƙasar, da nufin tattaro cikakkun bayanai game da ma'aikata da harkokin kasuwanci da masana'antu don sanin ko suna bin ka'idojin aiki kamar yadda doka ta yi tanadi.
Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari na ɗauke da ƙarin bayani.
Manufar ita ce ta tattara cikakkun bayanai na game da harkokin kasuwanci da sanin adadin ma'aikata masu aiki a ƙarƙashin kamfanoni da masana'antu na gwamnati da masu zaman kansu don samun ingantattun alƙaluma na game da ayyukan yi da ke bisa ƙa'ida da maguraben da ake da na aiki a cikin kamfanoni da masana'antu. Idde Umaru Abdu shine babban darakta na wannan ma'aikata ta ANPE.
L'Agence nationale pour la promotion de l'emploi dans sa mission.
Ma'aikatar mu ta ANPE a cikin aikinta na yau da kullum da ya shafi ayyukan yi ga al'umma 'yan ƙasa, kuma ganin yadda muke cikin yanayi inda sabon tsari na sadarwa da yada labarai ke taka rawar a zo a gani, muke kawo tamu gudunmuwa a fannin tattara bayanai da ma'aikatar ƙididdiga ta ƙasa za ta amfana da su ta hanyar wannan ƙididdiga ta ma'aikata da ke a ƙarƙashin kamfanoni da masana'antu, daidai da tsarin dokoki na ma'aikata na ƙasar mu Nijar. Don haka abu ne mai mahimmanci a gare mu mu samar da bayanai masu inganci ga gwamnati ko abokan hulɗa na game da tafiyar harkokin ayyukan yi. Don haka ina iya cewa labarai da ilimi wasu gimshiƙai ne masu mahimmanci a fannin ci gaban ƙasa, kuma wannan ƙididdiga ta shekara da muke kira Ramo amsa ce ga wannan buƙata.
Réponse empirique à cette obligation.
An dai samu halartar shugabannin ƙungiyoyin ma'aikatan kwadago daban-daban da ma'aikatan da za a kidaya ke a ƙarƙashin ƙungiyoyinsu domin su ma su bi sau da ƙafa don cimma burin da aka sawa gaba a wannan aiki. Adamu Mamman Sabi'u shine sakatare na huɗu na ƙungiyar ma'aikatan kwadago ta UDTN.
Kenan gwamnati yana lura, yana son ya san ƙididdiga na farko, yana son ya kula da irin horaswa da ake basu domin su zama da amfani zuwa ga wayannan kamfanonuka kuma su zama da amfani zuwa ga ƙasa. Wannan zai taimaka domin ci gaban da bunƙasa wa kamfanonuka, kuma kamfanonuka dole su yi la'akari, su yi kula sanin cewa ashe gwamnati yana sa ido. Kenan dole kamfanonuka su ba da gudunmuwarsu yadda ya kamata domin a samu ci gaba.
A cikin yanayi da ake ciki na samun bunƙasa cikin gaggawa na yaɗuwar al'umma, a kowace shekara ana samun ɗimbin masu samun shiga ko neman ayyukan yi a kamfanoni da masana'antu daban-daban, wanda ake ganin bi sau da kafa domin tattara bayanai na ƙididdiga abu ne da ke da babban mahimmanci ga duk ƙasar da ke son sanin halin da aiki da ma'aikata ke ciki. Muga takardar ministan kula da harkokin ma'aikata na kwadago da ya wakilci ministar kwadago ta jamhuriyar ta Nijar ya yi fatan ganin dukkanin masu ruwa da tsaki za su ba da gudunmuwarsu domin gudanar da wannan aiki cikin tsanaki.
L'arrivée chaque année de nombreux jeunes sur le marché du travail.
Isowa a kowace shekara ta ɗumbin matasa wajen neman aikin yi da kuma yanayin tafiyar tattalin arziki, samun bayanai masu inganci a fannin ma'aikatu da ma'aikatan da ke cikinsu da ma guraben aiki da ke da akwai da bukatu na horo da dai sauransu abu ne da ake buƙata don bunƙasa siyasar aiki da ma'aikata mai armashi, domin sai da cikakkun bayanai ne na ƙididdiga kowane tsari, musamman ma irin wannan na samar da ayyukan yi, ke iya gudana yadda ta kamata. Tsawon kwanaki 20 ne dai matasa daban-daban, maza da mata, kimanin 150 za su yi zagaye a cikin kamfanoni da sauran masana'antu domin samun cikakkun bayanai da ƙasa take buƙata don sanin makama a nan gaba a fannin bukatun da ake da su na ma'aikata ko ma inganta aikin na waɗanda tuni suke cikin waɗannan ma'aikatu daban-daban na ƙasa. Inda aka yi kira ga masu gidaje da ke da kamfanoni daban-daban da su ba da cikakken haɗin kai don cimma wannan buri na ƙidaya. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To kada ku sha'afa, kuna tare da zango na biyu na yaɗa shirye-shiryen sashen Hausa na DW daga nan birnin Bonn a tarayyar Jamus. Za ku iya bibiyar mu kai tsayin zaka ta intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da shafukanmu na Facebook da YouTube da Instagram. Har ma da tashoshin FM abokan hulɗa ma ƙasashen nahiyar Afirka da suka haɗa da Najeriya, Nijar, Ghana da Senegal. Haka zalika muna gayyatar ku zuwa tashar mu ta WhatsApp don samun ƙarin labarai. Idan kuka shiga WhatsApp sai ku lalabi DW Hausa. To yanzu kuma sai fannin ilimi, inda a birnin Tamale na arewacin ƙasar Ghana aka gudanar da aikin gwajin amfani da wani sabon tsari na lambobi da lissafi da aka kirkiro a cikin gida, wanda ake kira da lambobin Afirka. An bijiro da wannan tsari domin sauƙaƙa lissafi, wanda ya ƙara jan hankalin masana ilimi da ake neman hanyoyin inganta ƙwarewar ƙananan yara a muhimman dabarun naƙaltar lissafi a makarantun boko.
Rajana Munir Yahaya ta haɗa mana rahoto akan wannan yunkuri.
A tsawon shekaru ana koyar da ɗalibai a Afirka ne ta hanyar amfani da lambobin da aka ƙirƙiro a wajen nahiyar. Sai dai yanzu wani mai ƙirƙire-ƙirƙire mai suna Ahmadu Hudu ya bullo da wani sabon tsarin lambobin Afirka wanda ke amfani da jerin layi-layi wajen sauƙaƙa ƙirga da lissafi. A cewar Ahmadu Hudu, sabon tsarin na iya kawo sauyi a koyarwa da ilimin lissafi, musamman ma ga ɗaliban da ke fuskantar ƙalubalen fahimtar darasin, har wasu ke daina zuwa makaranta saboda tsoron lissafi.
It will make positive impact on the children, especially the girl child, because
Ya ce zai yi tasiri mai kyau sosai wajen koyar da ilimin lissafi ga yara, musamman ma yara mata. Yara da dama kan ji tsoron lissafi har wasu su kasa ci gaba da karatu idan suka kai wani mataki. Amma wannan sabon tsari zai ƙara musu ƙwarin gwiwa da sha'awar koyon lissafi tare da taimaka musu su kai ga ƙololuwar karatunsu.
For them to love mathematics and therefore continue with it till they reach the highest.
Ɗalibai da dama da suka shiga shirin gwajin sabon tsarin lambobin Afirka sun ce ya sauƙaƙa musu fahimtar lambobi da kuma ƙirga. Koyon lissafi da lambobi da muka saba yana kawo mana ƙalubale, amma lambobin Afirka sun sauƙaƙa mun ƙirga da fahimtar lissafi. Tuni dai sabon tsarin ya samu karbuwa daga hukumar kula da ilimi ta ƙasar Ghana da kuma ƙungiyar malaman koyar da ilimin lissafi ta ƙasa. Masu goyon bayan tsarin sun ce hakan ya nuna cewa ana iya amfani da shi wajen koyarwa a makarantu. Sun kuma ce baya ga sauƙaƙa koyon lissafi, tsarin zai taimaka wajen bunƙasa ilimin kimiyya da fasaha da injiniya da lissafi wato STEM, tare da ba da dama ga ƙirƙire-ƙirƙiren Afirka su samu ƙarin karɓuwa. Sai dai duk da haka wayar da kai kan sabon tsarin bata kai yadda ake buƙata ba. Wasu ɗalibai har yanzu suna nuna shakku kan yiwuwar sauya tsarin lambobi da suka saba amfani da shi tsawon shekaru, kamar yadda Jessica Ali ta faɗa.
We haven't seen them that much, though I've seen them once.
Ban cika ganin lambobin Afirka ba, na taɓa ganin su sau ɗaya kawai, amma ban mai da hankali a kansu ba. Mun saba da lambobin da ake amfani da su a yanzu, saboda haka ina ganin koyon wannan sabon tsarin zai iya zama da wahala a farko.
I think studying the African one will be difficult for us.
Yayin da ake ci gaba da faɗaɗa shirin, masana ilimi a Ghana na sa ido domin ganin ko wannan sabon tsarin lambobin Afirka zai taimaka wajen sauƙaƙa koyar da ilimin lissafi tare da ƙara sha'awar ɗalibai ga darasin a makarantu.
To a gaida Rejana Manar Yahaya. Kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC ta ce an samu gagarin ci gaba a binciken da ake gudanarwa kan yankin Darfur na Sudan game da laifukan ba gaira ba dalili da ake zargin dakarun RSF da aikatawa akan fararen hula. To hakan ka iya kaiwa ga gurfanar da jagoran RSF gaban wannan kotu mai hukunta manyan laifukan yaƙi game da ta'annatan da suka aikatawa a Darfur. Ga Muhammad Awal Balarabe da amsar wannan tambaya.
We are confident that there are
Nazhat Shameem Khan, mataimakiyar mai gabatar da kara a kotun ICC kenan, da ke nuna cewa kotun ICC na da ƙwarin gwiwar kafa ɗambar fara tuhuma bayan da bincike ya gano wasu sabbin shaidu da ke nuna cewa mayaka sun aikata ba daidai ba a Darfur. Tun lokacin da yaƙi ya ɓarke tsakanin sojojin gwamnati da rundunar kota kwana ta RSF a shekara ta 2023, an kashe kusan mutane 60,000 kuma akalla mutane miliyan 14 sun rasa matsugunansu. Hasali ma dai wurare biyu ne suka fi ƙaurin suna a yankin Darfur game da wannan ta'asa, Alginaina da Alfashar. Dalili kuwa shine mamaye Alfashar na tsawon watanni da 'yan RSF suka yi ya sa an katse isar kayan agaji, lamarin da ya sa fararen hula cikin halin tasko. Saboda haka ne Mona Rishmawi, memba a kwamitin bincike mai zaman kansa na Majalisar Ɗinkin Duniya akan Sudan, ta ce tsarinsu ko burinsu a bayyane yake.
We documented these two situations.
Ta ce mun tattara bayanai da yawa kan kisan gilla da cin zarafin mata da ma dai musgunawa al'umma da ma dai haddasa yunwa ta hana.